المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم إذا أعطيتنا فاجعل العطاء عطاء، وإذا منعتنا فاجعل المنع عطاء يا مؤتي يا مانع. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله، Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo mu wannan babban zawiya a ta Sheikh Muhammad a Nuri. Kamar yadda muka sani, muna ƙara jaddadawa, alhamdulillahi, muna godiya ga Allah da halartar wannan guri, wadda guri ne wanda aka sharrafa mu da gayyata zuwa gare shi. Lalle idan har ka ganka a cikin lamarin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, kai aka ɗaukaka, ba annabin ne ya ɗaukaka ba. A kai aka girmama, ake so ka zama wani abu. Don haka duk lokacin da ka ganka a cikin lamarin manzon Allah, ka ji daɗi, ka more, domin za ka ji abin da baka taɓa tsammani ba a cikin farfajiyar Annabi Muhammad. Wadda na ji daɗi sosai, akwai babban malami da ya gabata wanda ya ce su muridai ne na zawiyar Sheikh Gibrima. Suka ce, ya ce su a littafi suka saba sa hannunsu, ba wai sun saba magana ne ba. Sai kaga kamar cewa abin da ya faɗa ɗin shine ƙarami, wanda bai yin ba shine babban. Kuma alhalin abin da bai yin ba na bayani shine ƙarami, sa hannu a littafin shine babba. To lalle lalle kuma za mu ga wannan Sheikh Gibrima shine wanda Maulan Shehu Ibrahim Inyass yake cewa duk wanda bai samu ziyartarsa a Kaulak ba, to ya je ya ziyarci Sheikh Gibrima kamar ya ziyarce shi. Wannan me ake nuna mana? Ana nuna mana cewa shi kansa Sheikh Gibrima wata ajiya ce ta Shehu Ibrahim a wannan ƙasa. Lalle duk wanda bai samu zuwa can ba, in ya je nan to buƙata ta biya. To wannan guri, alhamdulillah, da muka so, ƙofar gida ne wanda ta haɗa abun mamaki. Ƙofar gida ne wanda idan aka ce ana maganar Alƙur'ani, kowa ya san gidan nan da shi. In kuma aka ce ana maganar diwanin Shehu Ibrahim, to kowa ya san gurin nan da shi. To kowanne idan kana magana za ka ga cewa eh lalle ai gurin ya dace da dukkan ɓangare biyu idan za a yi magana. To alhamdulillah, za mu ɗan taɓa a diwanin, za mu taɓa Alƙur'anin, sai kuma mu taɓa diwanin a taƙaice a cikin mintunan da aka ba mu koda biyu ne. Alhamdulillah, za mu ga Shehu Ibrahim yana faɗa a kan lamarin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, yana ce mana: alimma ala baharil muhiti wa tatruka sawaqiya la tujdi zama'an liman shaka. Sai a wani guri kuma yake cewa: Muhammadu ya khairal anami wasilati habaka ilahi ma yafutu maqala. Shehu Ibrahim ya ce, wato idan kuna neman wani kogi wanda ya kewaye duniya ga baki ɗayanta, duk girman duniya tana cikin tsani, Shehu Ibrahim ya ce to ku zo ga Annabi Muhammadu, shine wannan baharin da ake magana. Duk wanda yake neman wuri da zai je buƙatarsa ta biya, to ya zo ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam. Shi yasa Shehu ya ce alimma ala baharil muhit, wani kogi ne wanda ya kewaye dukkan abin da ɗan adam yake buƙata. Sai ya ce wa tatruka sawaqiya, ya ce ɗan irin guraren shan ruwa haka, Shehu ya ce ku bar su, su wa'annan la tujdi zama'an liman shaka, mutum ba zai samu kashewar ishirwa ba in ishirwa ce ta dame shi kamar idan ya zo nan gurin. Wato idan ka zo gurin Annabi Muhammadu za ka samu abin da ba ka tsammani. To wannan Shehu Ibrahim ke gaya mana. Sai wani gurin Shehu yake ce mana: Muhammadu ya khairal anami wasilati, ya ce ya Annabi Muhammadu wanda ya zama tsani na, Sai ce habaka ilahi, Ubangiji na ya baka ma ya futu maƙala, abin da ya fi ƙarfin faɗar mai faɗa. Idan ka koma cikin a ɓangaren Alfazazi cikin Ishiriniya, sai ka ji Alfazazi yana wata magana wanda kai da kanka za ka gane ku yi taro ku kira wani ko ku yi tarihin wani, wallahi kun wahala ne, domin ba ku samu abin da ake da buƙata ba. Sai kun samu Annabi Muhammadu ne za ku san cewa kuna abin da ya zama aiki ne wanda za ku samu sakamakonsa a wani guri. Ina ne gurin? Shi ne kowa ne ya sani, inda za a je a nuna wa masoyin Annabi Muhammadu ya so abin da ya cancanta a su. Kowa ya sani rana ce wanda Annabi Muhammadu shi kadai yake iya tunkarar Allah. Shi kadai za a je gun wancan annabin ya ce a ba ni ne na dace da mukamin ba. Za a je gun wancan ya ce ba ni ne na dace da mukamin ba. Sai an zo gurin manzon Allah ka ji Annabi Muhammadu yana ana laha, ana laha, ana laha, ni kadai zan iya tunkarar Allah a yau. To a nan Alfazazi yake cewa a madihu siwal muktari, madihu siwal muktari bil aqli abisu. Yace ne yaban wanda ba Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ba, ya ce wannan yana wasa da hankali ne kawai. Sai ce wa aksaruhu jahalun bihil mar'u yalbusu. Yace mafi yawan sama jahilci ne yake sa kaga mutum yana furta wasu abubuwa akan wani, domin da zai ga Annabi Muhammadu da abin zai ga cewa bai dace ya bi kowa ba sai manzon Allah. To duk wannan wa yake kiran wani banda Annabi Muhammadu da masoyansa? Kowa shi ake kira. Idan mun dawo za mu ga Alƙur'anin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wani ma'auni ne da Allah subhanahu wa ta'ala ya ba wa mutane. An ƙure wadda suke jin sun ƙware da magana a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. An kuma taho Alƙur'anin duk wani sanctuary, ma'ana duk wani ƙarni, Alƙur'anin yana ƙura mutanen wannan yanki wannan lokacin, ya nuna musu Alƙur'anin nan saukakke ne daga Allah, ba zancen wani ba ne. Za mu ga wannan shi yake nuna Alƙur'anin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama iya tafiya da dukkan zamanin da yake samunsa. Duk zamanin da Alƙur'ani ya samu, to sai kaga Alƙur'ani yana ƙara bayyana wa mutane wani abu a cikin wannan zamani. Misali, wani abu ya faru a wasu ƙasashe daga ƙasashen Turawa, ina sa tsammani kamar Germany, wanda ake jin suna da ido sosai a ɓangaren likitanci. Suka zo aka yi tiyata, sai ya zama an dace ranar a daidai lokacin sun yi tiyata ta mutum biyu ne mata gaba ɗaya. An yi wa mata biyu tiyata, wannan an cire mata ɗa, wannan kuma an cire mata ‘ya ta mace, wannan namiji, wannan mace. Da aka zo aka samu haka, duka dama mun sani tsarin tiyata, idan su likitoci sun cire, akwai masu karɓa su je su wanke, su gyara, su yi duk abin da yake kafin su wa'innan su kammala da mahaifiya. Bayan an gama haka, sun je sun ajiye, su kuma ba su kiyaye cewa wannan ɗa namijin daga cikin wace mata aka fidda shi ba, wannan ƴa macen ba a kiyaye daga cikin wace mata aka fidda ita ba. Sun gagara ganewa. Don haka su dai sun je sun ajiye, suna tsammanin likitocin sun sani. Da likitocin suka zo sai suke tambaya, wacce ce mai ɗa namiji, wacce ce kuma mai ɗa mace? Sai suka ci ai mu ma da kuka ba mu mun tsammaci kun kiyaye, ba sai kun tambaye mu ba, ko da ba mu kiyaye ba, ai ku da kuka yi tiyatar kun sani. Sai suka ce ai su ma ku sun rikice, ba su ajiye lissafin cewa wa'innan ɗin ba su riƙe ba. Sai aka hau gwaje-gwajen hanyoyin da za a gano cewa wannan ɗa namijin na wannan matar ne, wannan ƴa macen kuma na wannan matar. Ana cikin haka Ana ta gwaje-gwaje gwaje-gwaje, duk dai ba su samu result irin wanda suke buƙata ba. A daidai wannan lokacin da suka samu haka, sai aka ce to yanzu yaya za a yi? Gwaje-gwaje ya ƙi ba da santa. Har su wa'innan mata da aka yi musu tiyata suka farka. Da suka farka ana ta wannan dawurwurin, an rasa wace ce mai ɗa namiji. To a daidai lokacin da matan suka fahimta, sai kowace daga cikinsu ta ce ita aka cire ɗa namiji a cikinta, kuma ɗa namiji za a bata. To ɗa namijin kuma ɗaya ne. To yaya za a yi? Kusan namiji da farin jini imana ba Qur'ani ya gaya mana ba, su ma mutanen jahiliya, wa iza bushira ahaduhum bil unsa zalla wajhuhu muswaddan wa huwa kazim. In aka zo aka ce wa mutum matarka ta haihu, zai ce mu ne ko su ne. Yana tambaya a daidai wannan lokaci. Kar ku ce wa mutanen jahiliya kaɗai, har yanzu muna da burbushin wannan al'amarin wallahi. Akwai matar da na gani ta haifi 'ya'ya shida mata, mijin ya mata alkawari in ta haifi na bakwai a bakin aurenta. Kun san kudurar Allah kuma, da ya tashi bata na bakwai din sai bata mace. Dole kuma a'a, dole kuma ya rabu da ita, saboda shi ya ce in ta haifi mace a bakin aurenta. To su ma wayannan matan dukka sai suka karkata namiji, namiji, namiji. Su yi binciken nan, su yi binciken nan, an rasa mafita. Can sai suka ce to me zai hana a tuntuɓi malaman musulmai? In an tuntuɓi malaman musulmai ba mamaki a samu mafita daga gurinsu. Sai suka ɗaga waya suka kira wani malami daga cikin malaman musulunci a ƙasashen Larabawa. Suka ce masa ga abin da suka tsinci kansu a ciki, amma suna buƙatar su raba ɗa namijin a shi, ita ma macen su ba da ita a ita, amma su rasa yadda za su. Suka ce to yanzu wani ma'auni ne a gurin ku wanda ake iya bambance wannan? Sai ce muka ai a wurin mu abu ne mai sauƙi. Haka ce mai sauƙi kuma duk gwaje-gwajen nan? Ya ce yi, mu Allah ya gwada ya ba mutum da wuri. Aka ce to aka maka Allah muna buƙata faɗa mana. Sai ce ku tafi can cikin Suratul Nisa'i aya ta 11, Allah yana cewa yusikumullahu fi auladikum lizzakari misl hazzil unsayai. Yace ai Alqur'ani ya ce Allah yana ba da wasiya, idan za a yi rabon gado, ɗa namiji za a ba shi kaso biyun na mace. Ya ce to yadda za ku yi, ku je kowace mace ta ba ku ruwan nonanta, ku auna shi, ruwan nonon da ya fi kauri ya zama ninki biyun wancan tsalalan kenan, to shi ita ce wadda ta haifi ɗa namiji, a ba ta ɗa namiji ita ta haifa. Wannan me yake nuna mana? Nan gidan dan an yi hidimar Alƙur'ani, Alƙur'ani ya cancanta a masa. Don haka ita wanda ta zama nonon ta tsalala haka, a ba ta ya mace, ita ce ruwan nonanta da wannan ya dace. In Allah ya tashi zai ba da ruwan nono wanda za a shayar da namiji kaurinsa daban, wanda za a shayar da ya mace kaurinsa daban. Wannan Alƙur'anin Annabi Muhammadu kenan, wanda duk duniya kowa yana cin albarkacinsa. A za mu haƙura haka nan mu tsaya, dama karatu ne na sa albarka. Abin da muka faɗa daidai na alkhairi Allah ya ba mu ladansa, abin da muka kuskure saboda ƙarancin sani Allah ya sanar da mu ya fi mana. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.